Sangartacciya kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tausayin Ummi ne ya cika mami haɗe da soyayyar yarta. Ta rasa mafita a wannan lamarin, gashi boka ya ce idan ta matsa asirinta ne zai tono. Gabanta ne yanke fa take wata dabara ta faɗo mata. Ta miƙe ta shiga kaiwa da komowa cikin ɗakin kafin ta saki nauyar ajiyar zuciya. Ki yi shiru Ummi, ki kwantar da hankalinki. Zuciyata ta bushe, na samu mafita. Da sauri Ummi ta kalli mahaifiyarta ta ce, me mafitar? Mahaifiyarta ta taka zuwa durowan madubi ta ciro wani magani ta ce, kin ga wannan? To guba ce da na samo da niyyar mu kashe Alhaji mu kori Nisha daga garin. Na canja shawara. To lokacin amfanin sa yayi, zan sama matsiyaciya a abinci ko abin sha ta ci ta mutu, kowa ya huta. Gaban Ummi sai da ya mummunan faɗuwa da jin farcin mahaifiyarta. Amma da yake idanunta sun rufe, sai ta rake ta murmushi ta ce, na gode momi. To bayan an gama cin abincin dare, kowa ya ci nashi, an koma ɗaki. Mami ta fito ba tare da sanin kowa ba. Ta buɗe wata kula a rufe da abinci a ciki, ba ta yi wata wata ba, ta zuba maganin ta rufe ta fice ta shige ɗakinta ta samu kulle da duk bala'in da zai faru ba za ta ji ba. Wannan kenan. Ummi da Zainab suna kwance a ɗaki. Ummi ta yi juyi ta ce, wallahi zai yunwa nake ji kamar abinci ban ci abincin dare ba. Ki shiga kicin akwai abinci mana ki ɗebo. Ummi ta ce haka za a yi. Ta sauko daga gadon da suke kwance ta fice a ɗakin ta shiga kicin ɗin tana dube-dube. Kulan Nishi ta hanga daga gefe, ta yi murmushi sannan ta juyo da kallon ta ga wata kula da ke gefen hagunta. Ta sa hannu ta buɗe ta ga abinci da ta ɗauka ta nufi ɗaki da shi. Kular abincin ta shiga da shi ɗaki da ruwan sanyi, ta nemi gefen gado ta zauna. Ta sa cokali ta fara ci, sosai take cin abincin cikin kwanciyar hankali. Ta yi rabi da cin abinci ta ji kamar an kulle mata daidai cibiyarta. Take ta yanke mummunan ihu da sai da ya razana mutanen gidan gaba ɗaya, rige-rigen shigowa ɗakin da take suke yi. Har da Nishi a kwance suka samu Ummi. Tana ihu tana faɗin, wayyo ciki na mami, an kulle min cibiyata. Mutuwa tsaye mami ta da idon ta ya hangan mata kular abincin da Ummi ta ci. Take jikin mami ya ɗauki rawa kamar mazari, zufa na tsatsafo mata ta ko'ina. Abba ne ya faɗo ɗakin da sauri yana tambayan lafiya, ko da ganin halin da Ummi ke ciki shi ma jikinsa rawa ya ɗauka. Idanuwan da sun kafe sun canja kala sun yi kore shar, sai wani irin numfashi take fitarwa kafin wata shakuwa da take yi babu ƙaƙƙautawa. Sai dai Abba kallon ta kawai yake ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi, kowa da ke ɗakin tamkar an dasa shi. Suna ji suna gani Ummi ta amsa kiran Ubangiji babu alamar numfashi. Ai mami na gana haka ta fasa ihu tana faɗi, shikenan na rasa ƴata, na rasa farin ciki na, wayyo Allah na shiga uku na lalace. Na yi sanadin, sai kuma ta yi mata ta shiru. Ai ko Abba ya juya ne mata kallon mamaki. Me kika ce Habiba? Take jikin mami ya soma rawa, wata irin zuciya wata zuciya ta ce kul kada ki tona kanki asiri, ki bi babu gashi yi sanadin yarki, gara ki tsira da aurenki ko mutuwa Alhaji zaki samu tumunin takaba. Take ta fashe da kuka tana kururuwa ita da Umma kamar mahaukata. Duk maƙotan unguwa suna jin su da gudu Haidar ya faɗo cikin gidan, jin irin kukan da ake kamar an yi mutuwa. Yana faɗuwa ɗakin ya ga Ummi kwance hannunta akan cikinta, idanuwanta a buɗe. Ta rasu tunda ya ganta haka ya san babu rai a jiki. A sanye ya ƙaraso ya ɗaga hannunta. Ya ji shiru ya sa hannunsa ya shafe fuskarta ya rufe mata ido. Nishi da Zai kuwa a tsorace suke ga kuka suna faman sharɓa. Rashida na maƙale a bayan ƙofa sai murza ido take kuka ya ƙi zuwa. Bangon ɗakin su Haidar ya ɗauka. Bargon ɗakin su Haidar ya ɗauka lulluɓe Ummi. Idanuwansa na zub da hawaye, tsoron Allah da imani suka ƙara cika masa zuciya. Kowa a ɗaya ba a yi ba da suka haɗu ya zo cin abinci, lallai mai rabo ba mai rai ba a bikin komai yake ba. A zaune suka kwana da gawar Ummi, ita ko mami sai sambatu take wanda ba wanda ya san me take yi, kowa ɗaukarsa zafin mutuwa ce. Da sassafe aka sanar da labarin rasuwa a gari, jama'a sai tururuwa suke wajen kawo gaisuwa. An yi wa Ummi jana'iza an kai ta makwancinta ana ta karɓar gaisuwa. Ita dai mami ko an mata gaisuwa sai dai ta ce shikenan na rasa Ummi ƴata ta mutu. Kun gani? Ba ƙaramin tausayi take ba mutane ba. Bayan sadaka kwana uku, Haidar ya samu Abba shi kaɗai a harabar gidan. Bayan sun gaisa ya ce, Abba dama maganar biki ne, gashi yau saura kwana 11. Biki shine nace ko za a ɗaga ni. Ba za a ɗaga biki ba Haidar, saboda an yi rasuwa ba mu da yadda za mu yi tunda lokacin ta ne. Kuma ba mu san musabbabin mutuwarta ba, sai dai mu addu'a Allah ya gafarta mata. Na san waɗanda suka zo gaisuwa ba za su samu damar komawa ba sai an yi biki, saboda haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryen biki kawai kaji. Haidar ya jinjina kai. To rasuwar Ummi ba ƙaramin ƙarawa Nisha imani da nutsuwa ta ba, kullum cikin tasbihi take da istighfari. Ga babban damuwar ta bai wuce yadda za a yi ta ga Yarima ba. Dabara ce ta faɗo mata bayan la'asar. Yan gaisuwa sun zo za su tafi. Nishi ta riƙe da su ta fice a gidan. Da sauri ta mai NAPEP ta yi masa kwatancen asibitin da can ya kai ta. Tun daga gate ta tambaya ko doctor na nan. Aka ce mata ai ba shi da lafiya yana gidansu. Gabanta ne ya faɗi ta ce don Allah baba me yayi adireshin gidan nasu? Ai kuwa baba mai gadi ya yi musu kwatance mai kyawu, ita da mai NAPEP ɗin suka wuce gidan su Yarima. Tunda mai mashin ya sauke ta gaban da ke faɗuwa, Allah ya sa Yarima ya saurare ta.
Jiki ba ƙwari ta shiga gidan, direct ƙofar da za ta sada ka da falon gidan ta bi. Idanuwan suna rufe, yana kwance a dogo kujera, hawa yana bin gefen idanuwan. Ta yi sallama. "Assalamu alaikum." Kamar a mafarki Yarima ke jin muryar Nisha. Ya zabura ya miƙe. Ilham da Afnan da ke gefensa suka yi saurin ɗaga kai. Tana tsaye kamar an dasa ta. Tana kallon yadda Yarima ya rame, ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Kallon da yake cike da mamaki, ya aka ta san gidansu. Afnan ce ta taka har inda take tsaye, ta kamo hannunta ta kawo ta cikin falon. Shi dai Yarima kamar a mafarki yake kallon Nisha. "Nisha, na zo gidanku gaisuwar mutuwar Ummi amma ban samu ganin ki ba. Yayanki da Abba kawai ne ba gaisuwa, na so in sa ki a idona. Ko da shine ganina da ke na ƙarshe." Yarima ya ƙara shi magana cikin sanyi. "Yarima, ba na jin a jikina rabuwar mu ta zo. Ba na ji a jikina ba zan ƙara rayuwa da kai ba. Har yau ina da hope ɗin samun ka." Murmushi Yarima ya ce, "Nisha, ki yi haƙuri ki dangana, kin ji? Ki sa wa zuciyarki son Aliyu, kin ji ko?" Wani zabura Nisha ta miƙe tsaye. "Ashe Yarima baka so na? Ka san me kake faɗa kuwa?" Ta shiga girgiza kai, hawaye na ambaliya a idanuwanta. Kawai ta juya ta fice da gudu. Aiko dukkan suka rufa mata baya, ko kafin su fita har ta kai gate. Daidai wani mai NAPEP ya sauke wani ta haye ya ja ta da matsanancin gudu. Kallon sa Yarima yake har ita har sai da suka kule ya ja hannun Afnan da Ilham suka zube suna zub da hawaye su ma. Ya shiga gida da su da ƙyar yake taka kafarsa. Darar gida mai NAPEP ya sauke ta, su Abba sun shiga masallacin sallar magariba. Ta shige gida da sauri, zuciyarta cinkushe da kunci da bakin cikin ganin Yarima ba ƙaramin ƙara mata son sai ba. Ji take tamkar da ma ita ce ta mutu ba Ummi ba, ta huta da wannan bala'in. To komai na gidan ya canja, gadan-gadan ake shirin biki. Har fenti Abba ya sa akai, Haidar ya musu gyaran gidan, sun gyara masa gidan mahaifinsa. Haidar ya kai masu gyara suka gyara masa gidan mahaifinsa da ya gada da ke ƙofar Nasarawa. To a ɓangaren Nisha ko ba ƙaramin bakin ciki take ba ciki ba, komai na harkar bikin Umma ke yi, saboda ba ƙaramin saduda Umma ta ba tun daga mutuwar Ummi. Da kuma ƙaramin haukar da mami ke kullum tana cikin ɗaki a rufe. Anisa ce da Ashma da zai zaune gefen Nisha suna lallashin ta akan ta bari a mata gyaran jiki. Fafur ta ki yadda, sun yi lallashi har sun gaji. Babu abin da take yi sai kuka, ta kura hoton Yarima idanu. Wannan kenan. Yau ta kasance ana gobe biki, Yarima na kwance yana kallon TV, ya ga sanarwar bikin Nisha a TV. Yana kallo yana murmushi, gabansa yana tsananta faɗuwa. Ya kalli Aifi ya ce, "Ku shirya, gobe zan kai ku ku je wa Nisha ɗaurin aure, ku taya ta murna, kun ji ko?" Idanunsa cike da ƙwalla yake magana. Da daddare misalin ƙarfe 8 na dare, mutane cike da ɗakin Nisha. Tana faman kuka tana faɗin, "Ku taimake ni, ku tausaya min, ku sa baki Abba ya aura min wanda nake so. Yarima shine farin ciki na, idan har ban auri Yarima ba, wallahi na gama samun farin ciki." Daidai nan Abba ya shigo ɗakin ya gaura mata mari a fusace ce, "Ki mutu ɗin, ba za a aura miki shi ba." Duk da da ake, Haidar na tsaye yana saurare, zuciyarta na masa zafi da kalaman Nisha, ga tausayin da ya matuƙar kama sa, haka nan ya juya ya tafi ɗakin sa. To a shiga ɗaurin aure, tunda Nishi ta tashi zazzaɓi ya rufe su, Ashma ya rufe ta, Ashma na zagaye da ita suna lallashi. Ga su Afnan, Yarima ya kawo su, da ka gansu sai sun baka tausayi. Haidar sanye da malum malum, ta sha aiki, farar shadda ce aka yi masa aiki da baki. Ya matuƙar amsarsa ya shiga ɗakin Abba. Sun daɗe suka fito aka ɗunguma wajen ɗaurin aure da su. Tare da Yarima motarsa ya shiga ya kifa kansa, hawaye masu zafi na ziraro masa. Haidar ne gaban mai ɗaurin aure. Sai wani abokin Abba da ke gefe wanda shine ya ce, "Na miƙa Abubakar Yusuf Yarima auren ‘yata akan sadaki 100,000." Haidar ya murmushi ya ce, "Na karɓa Abubakar Yusuf Yarima auren Aishatu, ni ne waliyinsa." Take wajen ya kaure da haniya, kowa na mamaki yadda aure ya juya daga Aliyu Haidar zuwa Abubakar Yusuf. Abba kallon Haidar kawai yake yana jinjina jarumtarsa da sadaukarwarsa, tun yana yaro yake wa Nishi sadaukarwa da farin cikinta. Haidar na fitowa daga cikin mutane sai waige-waige yake yana neman Yarima. Cikin motarsa ya hango sa ya kifa kai da motar ya je ya kwankwasa. Ya buɗe fuskar Yarima ta jike da hawaye. Ya dago kai yana kallon Haidar din. Murmushi yake yi, Haidar ya mika masa hannu ya ce, "Congratulations ango, ka sha kamshi." Kuka ya kare taho. Ya sa hannu ya riko hannun Yarima ya fito da shi. Yadda kika faɗa, Yarima ya ce, "Be a man mana eh." Shi dai Yarima kallon sa kawai yake na biye da shi har suka wuce cikin mutane da ɗakin Nishi ya shiga da Yarima. Tana zaune ta sha kwalliya, fuskar ta sharkaf da hawaye, tana ganin su tare ta miƙe. Hannunta Haidar ya kamo ya haɗa da na Yarima ya ce, "Na sadaukar da ɗimbin soyayya ta da ƙaunar da nake miki Aishatu ga masoyinki Yarima. Yau na cika muku burinku." Lu Nishi ta faɗa a sume. Da sauri Anisa ta buɗe gorar ruwan faro, Haidar ya karɓa ya tsiyayawa ya watsa wa Nishi a fuska. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci ta saki ajiyar zuciya ta buɗe idanuwanta kyar akan Haidar. Miƙewa ta jiki ba ƙwari ta taso ta tsaya a gabansa. Shi ma ita yake kallon yana murmushi.
Hawaye ne kawai yake zuba a fuskar Nisha, ta buɗe baki da ƙyar. Yaya Haidar, hakika ka cika masoyi wanda samun irinsa a wannan lokaci sai an tona. Hakika soyayya da kake min ina ji duk duniya babu wanda yake min ita. Tun ina karama ba ni da wani wanda ya damu da rayuwata sama da kai. Baka da burin da ya wuce ka ganni cikin farin ciki. Ko da ko kai zaka tsinci kanka cikin baƙin ciki ne. Ta sa hannu ta share hawayenta ta ci gaba da magana. Ni ko me zan yi a rayuwata da zan saka maka da shi? Shh! Ba ki da wani abu da zaki saka min da shi sai dai abu guda ɗaya shine ki kasance mai haƙuri da biyayya ga mijinki da yan uwansa. Bana so in ji ko in gani, kin ji yar ƙanwata? Yana faɗa haka kukan da ya ɓoye ya kasa daurewa ya fashe da shi. Ya buɗe hannayensa ya janyo Yarima da Nisha ya rungume su. Dukkan su kuka suke har waɗanda ke cikin ɗakin babu wanda zuciyarsa bata tsinke ba. Hajiya Hadiza da Momi da ke tsaya bakin ƙofa, wanda tun shigo su Haidar daga ɗaurin aure Afnan ta kira su ta shaida musu, sai ga sun zo su ma kukan suke yi. Hajiya Hadiza ta tako ta ƙaraso ta taɓa bayan Haidar. Ai yana waigowa ya ganta ya rungume ta, jikinsa sai rawa yake. Daga shi har ita kuka suke yi. Abin da ya ɗaure wa Nisha kai, ta ƙura ƙanwar baban nasu ido. Ta kasa gane ta, rabanta da ita tun tana yar shekaru 3. Haidar ne ya juyo janyo ta suka haɗu suka yi ta kuka, da ƙyar suka yi shiru. Haidar da yi wa Nisha bayanin wace ce Hajiya Hadiza. Dan Nisha ta fara kukan farin ciki. Yarima ne ya taka ya ƙarasa inda Afnan ke tsaye da Ilham. Kayan jikinsu iri ɗaya, kamo hannunsu. Afnan ta biyo bayansa har inda Haidar ke tsaye. Ya kamo hannunsa ya haɗa da na Afnan. Ya Haidar, haƙiƙa bani da wani abu a cikin duniyar nan da zan yi amfani da shi wajen saka maka da sadaukarwar da kai min. Sai dai in kwatanta, na san cewa Nisha ita ce muradin ranka, amma ka sadaukar min da ita saboda farin cikinta. To ni ma kamar yadda nake uba ga Afnan ƙanwata, na miƙa ta gare ka kyauta ka aure ta ya Haidar, don Allah kada ka yi min musu. Haidar ya shiru fuskarsa ɗauke da murmushi, zuciyarsa bugunta ya tsananta, ya ɗago kansa ya ɗora idanuwansa akan kyakkyawar yarinyar da ba zai mance kamanninta ba. Tun lokacin da Nisha ta kwanta a asibiti, hakika babu wanda zai ga Afnan ƙanwar Yarima bai ce ta yi masa ba. Gani irin kallon da Haidar ke mata yasa Afnan ta sunkuyar da kai, dukkan ɗakin Haidar kowa ya tsira a ido. Nisha ko murmushi ɗauke da fuskar ta ce, ni zan yi amfani da bakina in ci wa yayana albasa, mun karɓi wannan kyakkyawar yarinya a matsayin matar aure, Allah Ubangiji ya sa alkhairi. Murmushi Haidar ya lakuce wa Nisha hanci ya fice a cikin ɗakin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Sangartacciya kashi.